A cikin labaran namu na yau muna ɗauke da rahoton gargaɗin da aka yi wa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Paris Saint-Germain akan ɗan wasan tsakiya, yayin da kuma ƙungiyar Manchester City ta yanke shawarar rabuwa da ɗan wasanta saboda damuwa. Shin ko ka san cewa a yau ɗin muna ɗauke da rahoto akan 'yan wasa biyu masu mahimmanci da Manchester City za ta iya rasawa, yayin da shi ma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid yake tunanin barin ƙungiyar, da dai sauran labaran da muke ɗauke da su duk za ku ji a cikin wannan bidiyon namu. Amma mai sauraro, muna roƙon ka daure ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Rahoton mu na farko shine za ku ji cewa ƙungiyar Benfica tana shirye ta jira don dawo da tsohon ɗan wasan ta Joao Felix a wannan kasuwar musayar 'yan wasan, cewar jaridar A Bola. Kulob ɗin na Portugal zai iya jira har zuwa ranar ƙarshe na kasuwar musayar 'yan wasa idan suna buƙatar ɗaukar tsohon matashin ɗan wasan nasu wanda ya koma ƙungiyar Atletico Madrid yana matashi akan euro miliyan 126 a lokacin rani na shekarar 2019. Joao Felix ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 44 yayin da yake zaman aro na tsawon kaka a ƙungiyar Barcelona daga ƙungiyar Atletico Madrid. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal yana sha'awar ci gaba da zama a Barcelona bayan wannan bazarar, kuma ƙungiyar ta Catalan tana son Felix ya ci gaba da zama, kuma Barcelona ba za ta iya ɗaukar Felix na dindindin ba saboda yanayin matsalar kuɗin kulob ɗin, kuma dole ne ta sake tattaunawa da ƙungiyar Atletico Madrid kan wata yarjejeniyar ta zaman aro idan har tana son ci gaba da riƙe shi. Joao Felix mai shekaru 24 ya buga wa tawagar ƙasar Portugal wasa a Euro na shekarar 2024, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar Atletico Madrid har zuwa watan Yunin shekarar 2029. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Dani Ceballos na tunanin ko zai bar ƙungiyar domin neman ƙarin lokacin buga wasa. Ɗan wasan mai shekaru 27 yana tunanin makomarsa a Santiago Bernabeu bayan ya kasance ɗan wasan da baya samun lokutan buga wasa a Real Madrid a kakar wasan da ta gabata. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City za ta iya rasa ɗan wasan tsakiya Kevin De Bruyne da mai tsaron raga Ederson a bazara, cewar jaridar Sport, domin kuwa ƙungiyoyi a gasar Saudiyya sun huro masu wuta. An ruwaito cewa 'yan wasan biyu na iya barin zakaran gasar Premier League ɗin duk da mahimmancin su ga koci Pep Guardiola. Ederson ya koma ƙungiyar ne a shekarar 2017 kuma yana da matuƙar mahimmanci ga Manchester City. Duk da haka, rahoton ya nuna cewa ƙungiyar Al Nassr na ci gaba da bin diddigin ɗan wasan na Brazil ɗin. Manchester City dai ta riga ta ɗauki gola Stefan Ortega a matsayin wanda zai maye gurbinsa idan mai shekaru 30 ɗin ya tafi. Akwai yiwuwar ficewarsa, ɗan wasan na ƙasar Belgium ya samu sha'awar ƙungiyar Al Ittihad, inda aka fara tattaunawa kuma akan ɗaukar tasa. A ruwaito cewa ɗan wasan mai shekaru 33 an shafa sama da shekara guda ƙungiyar na zawarcinsa, kuma kwantaraginsa zai ƙare a shekarar ta 2025. Manchester City na iya amincewa ta rabu da ɗan wasan a wannan bazarar don gujewa rasa shi a matsayin wakili na kyauta a shekara mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Al-Ahli na neman rabuwa da ɗan wasa Firmino. Kocin Al-Ahli Matthias Jaissle yana son ƙungiyar ta sallami Roberto Firmino, amma har yanzu kulob ɗin na Saudiyya bai samu wani tayi akan ɗan wasan mai shekaru 32 ba. Kocin na son kawo sabon ɗan wasan gaba kuma yana son Lautaro Martinez na ƙungiyar Inter Milan, duk da wasu rahotanni sun bayyana cewa babu damar siyan ɗan wasan mai shekaru 26. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na tattaunawa da ƙungiyar Marseille kan yarjejeniyar aro da yaƙinin siye na dindindin wanda zai sa Mason Greenwood ya bar Old Trafford. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙasar Sipaniya tare da ƙungiyar Getafe, inda ya zura ƙwallaye 10 a wasanni 36 da ya buga mata a gasar La Liga. Amma ya kamata ya koma Manchester United domin atisayen tunkarar kakar wasa ta bana, saboda har yanzu kwantaraginsa akwai sauran watanni 12. Ƙungiyar Getafe dai ta kasance tana sha'awar ɗaukar Greenwood bayan nasarar da ya samu ta zaman aronsa a kakar wasan da ta gabata, amma majiyoyi sun ce United za ta buƙaci aƙalla fam miliyan 20 don siyar da ɗan wasan.
A nan kuma za ku ji cewa Manchester City ta yanke shawarar siyar da ɗan wasa Jack Grealish saboda nuna damuwa akan halin da yake ciki. Tsohuwan kulob ɗinsa Aston Villa na sha'awar sake siyan ɗan wasan na ƙasar Ingila, cewar jaridar Insider Football. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Benfica ta aika saƙon gargaɗi ga ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Paris Saint-Germain cewa dole ne su ƙara ƙaimi wajen siyan João Neves. Ƙungiyar biyu dai ana alaƙanta su da neman ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal. Rahotanni daga ƙasar Portugal ɗin na cewa dukkanin ƙungiyoyin biyu sun kai tayin euro miliyan 70 akan ɗan wasan, amma ƙungiyar Benfica na son fiye da hakan. A cewar jaridar Record, ƙungiyar suna tsammanin samun kusan euro miliyan 120, wato kuɗin fansar kwantaragin sa kenan. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun ce Manchester United ta gabatar da tayin da aka amince da shi kan ɗan wasan bayan Lille Leny Yoro. Manchester United dai sun riga sun fara zawarcin Jarrad Branthwaite na ƙungiyar Everton da kuma Matthijs de Ligt, amma yanzu sun fi mai da hankali kan Leny Yoro. Rahotanni daga ƙasar Faransa sun bayyana cewa United sun baiwa Leny Yoro kuɗin da ya fi na Real Madrid, amma ɗan wasan ya dage cewa shi fa Real Madrid kaɗai yake son koma. To jama'a, kada ku manta ku danna mana like, sannan ku bi mu da alamar subscribe, sannan ku bi mu da alamar ƙararrawa. Domin hakan zai sa kuna samun sabbin bidiyoyinmu na labaran ƙwallon ƙafa da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ball will fall for